Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 16.
Husna ta taɓe baki ta ce, "Kuma kina jin daɗin boarding? Kai aini ba zan iya rayuwa wani guri in ba gida ba." Nadiya ta yi dariya ta ce, "Kuma akwai daɗi. Mutum na koyan abubuwa da dama na daga halayen mutane. Mabambantan mutane kake haɗuwa da su masu halaye kala-kala." Kuma Husna ta ɗauka ta ce, "Ni fa ko meye ba zan iya ba. Ke ma da zaki yi wa momi magana a canza miki makaranta. Ki dawo dai da sai yafi." Sai a sannan Badar ta sa musu baki. Miss Aituno, Madam Oversabi, ai sai ki canja mata." Tsaki ta ja da ƙarfi ta miƙe haɗi da cewa, "Wallahi shegen iyayenki ya fi ƙarfinki, ita ta san public school ne daidai da ita. In kuma kina da kuɗin canza mata sai ki ba da himma." Ta sa kai ta shige kicin tana hararar Nadiya. Husna ta yi tsaki ta ce, "Gama mu je ki raka ni salon a min kitso. Ke ma sai a miki ki ji daɗin kanki." Gurin famfon tsakar gidan Nadiya ta kai kabejin, ta kunna ruwa ta wanke shi tas ta tsane. Ta ce da Husna, "Na gama, mi sallah sai mu wuce." Da to Husna ta amsa mata suka wuce ciki. Abubuwan Badariya san ba su dame ta ba tunda ta samu sassauci a gurin Husna. Yana gama nuna fulamba gurin da ke zubar ruwa daga sama. Ya biyo ta kicin don ya ga ko akwai inda ke toshe a makwararar. Tsaf ya gama sauraron maganganunsu. Magana Badariya ta tsaya mishi a rai. Wai yarinya na me ta ɗauki kanta ne? Dan ne ɓacin ran shi ya koma ya shiga ta falon shi. A gurin dining ya samu momi tana haɗa plate ɗin da suka ci abinci shi da bakinsa. Gyaran murya ya ce, "Zainab, wani class Nadiya take?" Tunani momi ta fara yi ta ce, "Mate ɗin su Husna ce, na san class ɗinsu ɗaya." Zama ya akan kujera ya ce, "Ki faɗa mata gobe ta shirya tare da su Husna, zan kai ta makarantarsu ta ƙarasa a can." Da yadda ta ji ba daɗi, yadda yake son haɗa Nadiya da 'ya'yanta, bai sa ta nuna mishi ba, saboda yadda take taka tsantsan da zaman su. Amsa mishi ta yi da to, Allah ya saka da alkhairi. Bai amsa mata bai ci gaba da kallon TV. Shirya ta yi cikin wata koriya atamfa mai ratsin ja, ɗinkin zamani riga da straight skirt mai tsago, rigar kuma matsatsiya mai buɗaɗɗen hannu. Ta yi kyau sosai. Husna ce ta bata a cikin kayanta da suka ɗan kama ta, don ta fi Nadiya faɗi kaɗan. Dan kwali ta ɗaura ta ƙunshe kanta ɗauko hijabi za ta sa. Husna ta fusge ta ce, "You are a joker. Wa za ki bi da wannan hijab ɗin?" Gyale ta miƙo mata ta ce, "Dan kwalin ma cire shi zaki." Kallon Husna ta yi ta ce, "Da wannan matsatsin kayan zan fita babu hijabi?" Husna ta gyaɗa mata kai ta ce, "Hango kanki har kin fita ma." Za ta yi magana Husna ta ƙwace dan kwalin ta tura su cikin drawer ta rufe. Shiryawa ta yi tana waƙa tana rawa tana wa Nadiya gwalo. Ita abin dariya ma ya bata, ta sake kallon kanta a jikin madubi. Babu ta inda kayan ba su bayyana surorinta ba. Cewa ta ce, "Ki haƙuri Husna, ko ɗan kwali ne in ɗaura." Bata saurare ta ba ta fara shafa mata fauda tana faɗin, "Ki ci gaba da butulcewa Allah, dan dai so ba samu ba ne. Wallahi da ni ce tsirara ne kaɗai ba zan yi yawo ba." Lallausan gashinta ta taje ta yi mata fakin da ƙaton ribbon. Ta ɗauko latijan baki ta bata ta ce, "Ki ɗan saka kaɗan ki ga yadda zaki." Amsa ta ɗan goga a bakinta. Husna ta ja ta gudun madubi ta ce, "Dan Allah kalla, kamar a bakinki aka halice shi." Ta ja tsaki haɗi da cijiyar lips ɗinta. Tana hango ina ma akai Nadiya school ɗinsu, ta yi wa gayu iskanci, ta nuna wa Sabrina Bilal ba ita kaɗai aka halitto da sura ba. Gyale ta ɗora Nadiya akan ta irin yadda ta yi ta ce, "Mu je ko?" A kunyance Nadiya ta bi bayanta tana tunanin yadda za ta fita da kayan nan ba hijab. Fitowarsa ta yi daidai da miƙewar Badariya, haɗi da fitowar Momi daga falon Dadi. Fassara yadda idan Badariya ke nuna tsantsatsana da kishin Nadiya mai wuyar faɗa ne akan alƙalami. Bata ankara ba ta ji Momi ta sake farta magana da ta ji ta kamar sauka a radu. "Yauwa Nadiya, gobe ki shirya da wuri za ku je makaranta tare da su Husna." Wani irin tsalle Husna ta ce, "So quick ya Allah, lalle luck is on my side yau ɗin nan." Kallon Badariya Momi ta ce, "Ke ba za ki kitsan ba ne?" Ɗauke kanta ta ce, "Ba zan je school ba gobe." Tana kaiwa nan ta hanyar ɗaki. Dakatar da ita Momi ta ce, "Saboda me?" Kafin ta bata amsa Sadiq ya shigo falon yana hamma. Tsayawa ya daga nesa yana kallon Nadiya daga sama har ƙasa. Ƙarasowa ya kewaye ta yana kallon fuskarta da ta sunkuyar ƙasa. Ya saki murmushi ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawan mata a cikin gidanmu. Ina za ku je da irin wannan kwalliyar?" Kusa da shi Husna ta matso ta ce, "Salon, ko za ka kai mu ne?" Ba ta fuska ya ce, "Na kwaso rana, bacci nake ji. Amma ba zan yi refusing ɗaukar kyawawan ƙannena a mota ba." Momi ta kalle shi ta ce, "Ƙyale su su tafi diko, je ka huta abinka." Girgiza kan shi ya ce, "Bari in kai su Momi, zan yi aski ni ma." Jin haka yasa Badariya sake ranta ta ce, "Momi su jira ni, ni ma zan je kitsan." Ba ta rai Husna ta ce, "Wallahi Momi Badar bata mana lokaci za ta yi." Momi ta sakar mata harara ta ce, "In ma za ta kai la'asar sai kun jira ta." Husna ta turo baki, suka dawo falo suka zauna. Waya shi kira iPhone X Max ya ciro a aljihu. Ya kalli Husna ya ce, "Me zai bata ran autar mu? Tashi mu je in miki hoto da portrait camera." Sanin halinta na son hoto ya sa shi faɗin hakan don ya kwantar mata da hankali.
Da sauri ta bi bayan shi tana kiran Nadiya ta zo su je tare. Kin fitowa Nadiya ta yi saboda yadda Momi ta kafa mata ido. Kyawunta da ta gani a yau da ya fi koyaushe fitowa ne ya fi ɗaga mata hankali. Ba ta so san Musaddiq ya faɗa tarkon kyanta. Ta ci buri akan nema mishi 'ya'yan abokan daɗi ministoci don samun ƙarin girma a idon ƙawayenta. Dole ta san abin yi akan irin wannan kwalliyar da Nadiya ta fara yi. Dawowa suna sai ta ja hannunta suka fita don yin hoton. Hotuna suka yi masu matuƙar kyau kamar an wanke su, wanda suka yi su biyu shi ya fi komai yi mishi kyau. Suna gama hotunan ya gyara su ya ɗora su akan status ɗinsa na Instagram. Bai rage ko ɗaya daga cikin 10 da suka ɗauka ba. Yana gama ɗora su ya sauka don ganin fitowar Badariya. Da sauri Badariya ta buɗe gidan gaba ta shiga ta zauna. Kallanta ya kasa cewa komai. Ya shiga ya waiga ya kalli su Husna a baya. Ta da mota yayi suka wuce. Ta gefen ido Badar ke satan kallon shi. Shi kuma hankalin shi na kan titi yana tambaye su inda za su. Cikin ɗoki Husna ta ce, "Mina's Touch, sabon salon ɗin da Anta Amina ta buɗe." Ta madubi harare ta ce, "Ina da Allah masarin sanin shagon kenan." Kafin Husna ta bashi amsa, Badar ta yi saurin cewa, "Kura Plaza." Bai sake magana ba ya ɗauki hanyar Yakubu ga one way. Yana soke sai ba Husna 6,000 ya ce, "Gashi nan, ba ni da enough, ku ƙara. Kin san ni ma san min ake babu aikin yi." Dariya ta ce, "Ai kam za mu samu yaya, kai ma ka san lokaci ne." Dariya ya wuce yana ɗaga wa Nadiya hannu. Waye shi ya ɗauko a inda ya ajiye ta, yana buɗe ta kiran Haidar Galadanci ya shigo. Ɗauka yana dariya ya ce, "Head boy, haufa, ya kake?" Daga ɗaya ɓangaren Haidar ya ce, "Fine Kyari, kana ina ne?" Taka birki ya da ƙarfi saboda mai mashin ɗin da ya shigo mishi. Tsaki ya ja ya ce, "Ina wurin Leventis, zan je Wafroad. Any props?" Kwantar da murya ya ce, "Kyari, na ga babes ɗin story ɗinka. Please farar fa. Ƙanwarka ce? Na san Husna, ban dai gane farar ba ne." Dariya sosai Musaddiq ya ce, "Ƙanwata ce Galadanci." Kafin ya ƙara shi magana ya ji kiran Hilal ya shigo wayar shi a karo na uku. Hakuri ya bashi ya katse wayar don ya ɗauki ta Hilal. Kafin ya ɗauka ta katse. Duba miss call ɗin yayi sun fi 50. Hilal kaɗai 33 ya mishi, sai sauran daga abokanan shi. Kafin ya kira Hilal wayar shi ta shigo. Bai jira jin kalmar hello ba saboda baya cikin nutsuwa da hankalin shi ya ce, "This is madness, Kyari. In ban da rashin hankali ya zaka sanya hoton yarinya a IG? A story fa. A story is understandable, but IG is very bad. Da inda ka zaga su Arewa Cuties and co hotunan ta ke trending. Ya zaka exposing ɗinta haka? What is the need of all this? Kuma baka ma duba kayan jikinta ba kawai ka tashi ka sa ta a social media. Idan mazan duniya ya gama gane ta. I'm very angry with you wallahi." Tun da ya fara masifar Musaddiq ya fakin, sai da ya gama zazzage masifar ya ce, "Ka gama?" Tsaki Hilal ya ja ya ce, "Ban gama ba. Ka hau ka ga banzayen comments ɗin da ake maka. Na roƙe ka ka hau ka cire hotunan nan." Cikin faɗa Musaddiq ya ce, "Ba zan cire ba. Na ce ba zan cire ba. Hotonta ita kaɗai na saka? Au, su sauran matan da suke saka hotunansu ba mata ba ne?" A fusace Hilal ya ce, "Ba irinsu ba ce Kyari. Ka kasa fahimta ba irin matan da za a dinga exposing ba ce." Yawo kalmar ta dinga yi a cikin kwakwalwar Musaddiq, da ƙyar ya iya lalubo kalamansa ya ce, "What do you mean? Kana nufin bata kai matsayin da za ta hau Instagram ba? Ko kuwa tana da makusar da?" Katse shi Hilal ya share zufar da ta addabe shi tun lokacin da ya ga hotunan da comments da abokanan Musaddiq suke yi. A hankali ya ce, "Ba za ka gane ba ne Kyari. Rayuwarta za ka duba, marainiya ce, a yanzu gatanta shine ilimi. Wannan gayin ba nata ba ne. Ilimi shine zai zamo gatanta gaba da baya. Yanzu waɗannan hotunan baka san abubuwan da za su janyo mata ba. Samari za su fara kawo mata hari. Daga nan shikenan za su zo su rantsa idan shi kafin ya furta kalmar aure ta. At the end of the day kuma rayuwarta ta kare a bauta. Wasu kuma za su zo su yaudare ta ne, wasu su lalata ta. Please Musaddiq, ka cire hoton nan." Cike da gamsuwa Musaddiq ya ce, "Very true. Kamar ka san yanzu Galadanci ya kira ni a kanta, a lot more. Gara da ka fahimtar da ni. Bari in je maza in cire." Safa da Marwa ya dinga yi a cikin ɗakin shi. Fensal ɗin da yake zane da shi ya daga daga a bakinsa saboda tauna. Hoton ya sake kallo a kashi na ba adadi ya ce, "Ya Allah ka cire idon duk wani namiji akan hoton nan." Yana cikin haka ya ji notification ɗin story a IG. Husna Kyari is live on Instagram. Da sauri ya hau, yana buɗewa ya zauna da bas. "What is this ya ilahi?" Ya faɗa yana riƙe kanshi. Bidiyo Husna ta yi musu da kai a buɗe, gashin Nadiya ya sako har baya. A juye take tana fakin ɗin kanta, bata san Husna na mata bidiyo ba. Tsaki ya ja sannan ya lalubo lambar wayarta. A zuciyar shi ya ce, "Kashe ni kuke so ku yi?" "My personal person," ta faɗa da ƙarfi. Bai amsa ba ya ce, "Tarbiyar musulmi ne ɗora bidiyo babu ɗan kwali? Come on, je ki cire shi." Dariya ta ce, "Don my fifi, yanzu zan cire." A jiya zuciya ya ce, "Hope kuna lafiya." Amsa shi da cewa lafiya lau kowa yake. "Good," ya ce haɗi da cewa su kula sosai fa, kun san samarin yanzu ba su da kirki. It's hardly su so ku tsakani da Allah. Ku kama kanku ku daina kwalliya. Ku yi focusing akan karatun ku, kun ji? Gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah my fifi."
Murmushin jin daɗi ya ce, "Ba ni Nadiya." Sai da ya ji kunya da ya faɗi hakan. Cire waya yayi a kunnen shi ya kalle ta haɗi da jin haushin kansa. To me zai ce mata? Sassanyen muryar ta ya ji tana faɗin, "Assalamu alaikum." Kara waya yayi a kunnen shi ya ce, "Wa alaiki salam, ya kike?" "Lafiya lau, ina wuni?" ta faɗa a ɗarare. "Lafiya lau. Kina da abubuwa a gaban ki kike kwalliya? Har da wani posing a yi miki hoto ko?" Murya na rawa ta ce, "A'a, yau ne kawai. Kuma mun je salon ne." Daɗi ya ja cikin ran shi ya ce, "To ya zama na ƙarshe. Karatun ki yanzu shi kaɗai zaki sa a gaba, ko fauda ki daina shafawa. You are very okay a haka. Ki daure ki yi karatu sosai, ki zama independent woman, kin ji ko?" Gyaɗa kanta tai kamar tana gaban shi ta ce, "Insha Allah zan kiyaye. Yauwa ƙanwata, take care." Ya faɗa haɗi da kashe waya ba tare da ya bata ta bashi amsa ba. Tun da Daddy ya kira principal ɗin makarantar, da yake suna ganin girman shi shi yasa ba su yi rejecting ba, suka ce gobe a zo da ita a yi mata interview. Godiya ya mishi suka yi sallama. A waya ya kira Musa da ke ce gobe ya shirya kai su makaranta a yi mata registration. Ya amsa mishi da Allah ya kai mu Daddy. Kallo ne ya koma kan Husna lokacin da suka fito daga cikin motar. Jar jallabiya Husna ta ɗauko wa Nadiya ta ce ta saka saboda ta yi burga a makaranta. Ai kuwa sun sha kallo. Har a registrar office duk staff ɗin da ya shigo sai ya kalli Nadiya. Bayan an gama mata komai suka mata interview. Da ƙyar ta wuce saboda karatun su yayi mata tsauri. SS3 at 1 suka kai ta saboda art take a makarantar da ta baro. Musaddiq ya musu sallama ya wuce yana jaddada musu muhimmancin karatu. Husna a commerce class take. Sai da ta ja ta suka je class ɗinsu kafin teacher ya shigo. Ɗalibai suka zagaye Husna ana tambaye ta sunan sister ɗinta. Ta yi murmushi kanta ya girma ta ce, "She is my cousin, Nadia Adam." "Wow, nice name," suka faɗa cikin haɗin baki. Jamila Aja ta ce, "A seat ɗina za ta zauna." Nan fa class ɗin ya kaure, kowa na faɗin a gurin shi za ta zauna har da mazan class ɗin. Dariya sosai Husna ta yi ta ce, "To a arts take." Tsaki suka yi suka ce, "One or two?" "One of course." Salama Habib ta faɗi haɗi da cewa,
Wai hala Uncle Kamal zaɓar kyawawa yake ya kai su art class da kanshi ba dan suna so ba. Dariya duka ajin suka yi suka ce, "Very true. Duk taron kyawawa ne a art. Ko gani yake yi sun fi dacewa da art, gidan da babu maths." Hango economics teacher ɗinsa suka yi, kowa ya nemi guri ya nutsu. Husna ta ja hannunta suka hau sama inda class ɗinsu yake. Ɗaukar excuse ta gurin Uncle Tahir, literature teacher ɗinsu. "Ni koma ce sir, Uncle Kamal ne ce a kawo ta class ɗin, kuma ya ce a bata special treatment." Hararar ta yi cikin slang turancinsa ya ce, "Go to your class." Da sauri ta fita tana dariya. Kallon Nadiya ya ce, "Welcome, what is your name?" Gyara baki ta cike da kunyar kallon da 'yan ajin suke mata ta ce, "Nadia Adam, from FGC Malali." "Good," ya faɗa yana ƙare mata kallo. Seat ɗin Sabrina ya kalla, ya ga ita kaɗai ce, ba ta barin kowa ya zauna. Nuni ya mata a seat ɗin ya ce, "Go and sit down there." Sabrina ta ɓata fuska da alamar shagwaba ta ce, "Sir." Hararta ya ci gaba da abin da yake yi. Tana zama ta ce, "Sannu." Ko kallonta Sabrina ba ta yi ba ta ce, "Ciwo nake yi?" Nadiya ba ta sake kula ta ba, ta mai da hankalinta kan allo. Gombe State University, ƙarfe 9:34 na safe, Monday, 17th July. Assalamu alaikum. Wai kowa gugun samarin suka yi suka amsa da wa alaikum salam, haɗi da miƙa mishi hannu suka gaisa. "Dan Allah ina ne academic planning?" Hafiz ya tambaya yana gyara jakar shi. Kwatance suka yi mishi, ya yi musu godiya ya koma motar shi. Hanyar da suka nuna mishi ya bi, yana zuwa gurin ya ga sunan a manne. Fitowa ya da takardun shi ya karasa ƙofar shiga. Layin student ya gani suna turereniya suna mika takardu. Wani ya samu a gurin ya ce, "Dan Allah ina ne office ɗin director academic planning?" Nuna mishi office ɗin ya juya ya kutsa cikin layin. Da sallama ya shiga ya tarar da sakatarensa. Bayan sun gaisa ya tambaye shi ko lafiya. Takardu ya mika mishi ya ce, "Na zo registration ɗin DE ne." Karɓar takardun ya yi duba ya ce, "Ka je waje, daga lungu zaka ga wani office. Ka tambayi ina Hajiya Farida sai ka bata." Amsar takardun ya yi haɗi da miƙa mishi godiya. Yana ƙoƙarin fita daga ofis ɗin ya ji an murɗa ƙofar wani ofis da ke kusa da ƙofar fita. Ɗan saurayi ne ya fito kyakkyawa. Kallon shi ya miƙo mishi hannu suka gaisa. Kallon sani Hafiz ya yi mishi, tunanin inda ya san shi ya shiga yi. "Kai Jamal, ka ɗauki key ɗin motar ne?" Waigowa suka yi tare da Hafiz ya ce, "Yes papi, kai fa ka miƙo min." A wannan karan ba kallon sani Hafiz ya yi wa dattijan ba, kallon kamannin da ya da makusancin shi ya yi mishi. Allah mai halitta. Tabbas wannan ba dan fari ba ne tas, babu abin da zai hana shi cewa ba shi ba ne. Har ƙasa Hafiz ya tsuguna ya gaida dattijan. Bai kalli inda yake ba ya amsa yana magana da sakataren shi. Hafiz ya miƙe a lokacin idonsa na kan dattijan. Waigowar da zai yi idanuwansa suka sarkafa a cikin na juna. Nan take wani abu ya tsarga a jikin dattijan. Bai ɗauke idon shi akan Hafiz ba, ya ƙaraso kusa da shi ya ce, "Your face looks familiar. Wani level kake?" Cikin girmamawa Hafiz ya ce, "Yau na fara zuwa."
Na zo registration ne. Good, ya sunanka? And wani course ne? Dattijon ya tambaya har a lokacin bai fasa kallon Hafiz ba, yana nazarin inda ya san shi. Sunana Hafiz Adam daga Kaduna, computer science ne sir. Kawai da tunanin inda ya san shi idan ya kasa tunowa. Shi dai ya san yaron ya shiga ran shi daga kallon farko. Kuma a ɗan fusge idon shi na yanayi da na Jamal. Kafaɗin shi ya dafa ya ce, "All the best. Allah ya sa a fara a sa'a." Amin. Hafiz ya faɗa haɗi da bin shi da kallo har ya fita daga ofis ɗin. Rashin nutsuwa da bai samu ba saboda registration ya sa bai koma gurin daraktan ba. Sai da ya sati 3 ya samu nutsuwa har ya fara shiga lectures. A sannan ne ya fara tunanin komawa gurin dattijan. Jin ko yana da wani ɗan uwa, dan kamannin sun yi matuƙar yawa. Banda tsufa da haske, babu abin da zai hana su cewa ba 'yan biyu ba ne. Sai dai wannan ya fi shi yarinta da haske da kuma ilimi. Yana gama cin abinci a cafeteria ya wuce masallaci ya yi sallah. Yana idarwa ya kama hanyar academic planning. Meeting na samu suna yi, sai ya fita haraba gurin don ya jira su. Sai da ya jiran awa 3 ba su gama ba, sannan ya haƙura ya tafi gida. Zuwa academic planning ya zame wa Hafiz kullum, wata rana har ya je sau biyu duk ba sa'a. Ko a ce suna meeting ko kuma a ce yana office ɗin VC. Ranar Friday ƙarfe 11 suke da lectures ɗin mass method. Tun 9 na safe ya shigo school ya wuce office ɗin. Zama ya a gurin yana jiran ganin ta inda zai bullo. Daga can nesa ya hango shi yana tafiya sauri-sauri, sakataren shi na bin shi a baya da jaka. Hafiz ya miƙe ya iso gurin shi ya tsuguna ya gaishe shi. Dafa kan shi ya haɗi da mishi alama da ya ɗago, sannan ya amsa ya ce, "Malam Hafiz, har ka gama setting ko?" Cike da mamaki riƙe sunan shi da yayi ya ce, "Eh ranka ya daɗe, kullum sai na zo bana cika samun ganin ka." Tafiya ya fara yi ya ce, "Allah sarki, schedules ɗin nawa ne a very tight, mu je in baka card ɗina ka zo gida ka same ni." Kaduna. Cikin ikon Allah Nadiya ta fara sabawa da 'yan ajinsu mata. Da farko bata saki jiki da su ba, saboda gudun wulakancin masu kuɗi. Da ta ga kowa na shige mata sai ta fara sakin jiki da su, musamman Haifa da Amal. Su biyun nan sun zame mata ƙawaye. Tunda suka fahimci Sabrina na jin haushin shigowar Nadiya cikin su, sai suka ɗauke Nadiya a seat ɗinta suka mai da ita gaban su. Duk jan ajin Sabrina saboda ganin tana da kyau, ta sauke shi saboda gani take duk 'yan ajin sun raja akan Nadiya. Badariya kyari sistan ki tana da kyau sosai. Ruki mama ta cabe da cewar, bari ke dai Aliya, in muna tsaya assembly kallon ta kawai nake yi. Na rasa cikin jinsin da ta fito, fatar ta kaɗai a bar kallo ce, uwa uba yatsun hannunta. Kamar sun soka Badariya mashi ta saurin cewa, ba sista na bace da Allah, she's an orphan, kawo ta gidan mu aka yi don ta dinga taya mu aiki. You know Daddy is very generous. Kawai tun da ya ga mai tsimuce ya ce why not ya sa ta a school ɗinmu tun da dama SS3 za ta. She's our helper, kun gane ko? Kallon ta Ruki ta ce, kai amma ta yi sa'a, ga kyau, gashi ta dace da gidan riko. Wallahi in tana wucewa gaban staff room malamai har leke suke yi. Uncle Tahir ne kadai baya wannan saboda class ɗin shi. Shi duk yadda ake koda Sabrina bata gaban shi. Shi yasa wannan ma bata dada shi da ƙasa ba. Gajiya Badar ta da jin maganganunsa akan Nadiya, ta yi saurin miƙewa ta wuce haɗi da ja masa tsaki. Bayan ta suka da sauri saboda duk 'yan koranta ne. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.